Zo ADC, ina ɗaya daga cikin matasa a Najeriya wanda suke tallata wannan party din. Sunana Idris Ibrahim Kalgo, in ka faɗi shi a ADC ko ina ba inda ba a san shi ba. Mai magana da yawun party Bolaji Abdullahi, wata ran biyan yana a kira da ya ce man je ka yi magana a can, ni ba zan samu daman zuwa ba.
A matsayin wakili.
Saboda ina da amfani a party din. So aiko ya kamata a ce cewa a yi adalci da ire-iren mu.
Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare a daidai wannan lokaci kuma a cikin zauren namu mai taken Na Zaune Bai Ga Gari Ba, in ji Hausawa. Zangon da mukan kasance tare da masana masu ruwa da tsaki har ma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, manyan 'yan siyasa, jagorori, domin tattauna da su kan muhimman batutuwan da muka ɗauko da manufar ilmantarwa, faɗakarwa har ma da warware zare da abawa. A cikin zauren mukan mai da hankali kan abubuwan da suka shafi mulki, siyasa, jagoranci da kuma ɗaiɗaikun sassan rayuwar bil'adama, inda muke duba waɗannan abubuwa da manufar wato gyara manufar tafiyar mu da kuma mu'amalar rayuwa ta yau da kullum. Kamar kullum, naku ne Hayatu Abdullahi Lambailwa da ke jagorantar gabatar da wannan shirin. Yau a cikin shirin namu na Na Zaune Bai Ga Gari Ba, cikin iyawa da yardan Allah, mun yi nasarar kasancewa tare da babban bako a cikin wannan zaure. Ina maganan wani matashin ɗan siyasa, garkuwa ga matasa a cikin tafiyar siyasa, wato Honorable Idris Ibrahim Kalgo. Honorable, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Na godiya, thank you for having me.
Masha Allah. Honorable, wani idan ya kalle ka ya dube sha'ani na yanayin rayuwa, zai ce honorable matashi ne. Kamata ya iska honorable na can na fafutuka, ana ta buga-buga na aiki da sauran abubuwa, sai ga honorable cikin sha'ani na harkar siyasa dumu-dumu, wanda na san masu kallo da sauraro wasu za su dan so su ji takaitaccen tarihin honorable da sha'anin siyasarsa.
To, alhamdulillahi, na gode da wannan dama da kuka bani. A farko ni ɗan Kalgo ne. Mahaifina Ibrahim Yusuf Kalgo shine mutum na farko da ya zama general manager na mass transit a Kebbi State, da aka bata State, jiha.
Jiha.
An haife ni a garin Kalgo a 1988, November 28. Mahaifiyata 'yar Taraba ce, kanwa ce ga wanda mutane da yawa suka fi sani ake ce ma T.Y. Danjuma. To a haka a haka mu bakwai ne a gidanmu, kuma ni ne ɗan auta. So wasu kila su ce kila daɗin ne ya mun yawa tun ina ɗan auta. Wa alhamdulillah. Na zo na yi primary school ɗina a Abubakar Gari Malam. Na gama, muka koma Abuja, na sake komawa baya, na sake yin primary school kuma inda ake cewa LEA Primary School Lugbe. A nan na gama primary school, na zo na tafi Government Secondary School Kuje a nan Abuja again. Daga nan kuma na sake dawowa nan inda na ƙarasa a Army Day Secondary School. Na zo tafi University of Maiduguri. To ni dai na shiga siyasa ne a shekarar 2027. Sorry, 2017.
2017.
17.
Shekara ta 2017.
17. A lokacin sai na ce kai, to bari in gwada shiga siyasa kuma bari in nema gwamna.
Da fara siyasar Kuma da fara neman kujerar takarar gwamna aka fara.
In ce zan shiga.
Na'am.
Ka san wasu suna cewa wai a'a, sai kana da experience, sai ka yi aiki a nan, ka aiki nan kamun ka zama gwamna. Duk ba gaskiya ba ne wannan. Akwai mutumin da yana da experience na wurare da yawa, shekara 10, shekara 20. Ana samun ɗan matashi da ke da kawai experience na kasuwanci kaɗai ko da zamantakewa da mutane ya fi shi ma experience. Dan Allah ba abin da Allah bai yi. 2019, ina jam'iyyar PDP na fito takarar gwamna. Da na fito takarar gwamna a lokacin muna ta tunanin za a yi wannan not too young to run ɗin nan da ake son a rage shekarun takarar gwamna da wane ne da wane ne.
A rage shekaru.
Allah cikin ikon shi sai ba a rage shekarun ba. So ban da any option, dole in janye. Da na janye kuma na mara wa Isa Galaudu.
Kenan a wannan lokacin ma abin da ya kare ma ahuri da kuma tafiya shine shekaru.
Shekaru ne. Shekaru ne. Na janye na bi Isa Galaudu tun a primaries, muka taimaka Isa Galaudu kuma ya zama ɗan takarar gwamna a PDP. Haka dai tafiya ta yi tafiya, tun a lokacin ina tare da Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Da shi muka yi ta ayyukanmu na siyasa a wurin na koya siyasa da wasu abubuwa da ake yi na zamantakewa na zama irin na siyasa.
Mu'amala.
Yes. After wannan haka dai muke ta tafiya har zuwa 2023 again. A lokacin ya bani makamin national team lead na youth wing nashi. Wato shugaba da duk matasansa na Najeriya gabaki ɗaya.
Matasa na tafiya.
After wannan mun ci zaɓe, amma an yi mana karɓar ƙarfi, ƙwace da ƙarfi.
A wannan zaɓen?
Ƙwarai kuwa, 2019 Atiku shi ya ci. 2019 Atiku ya ci, aka yi rigging. 2023 ma Atiku shi ya ci, amma aka yi rigging. So kaga abubuwa suna ta caccanzawa yadda tafiya take.
A iya cewa 2017, 18, 19 Kuna sa tsammanin cewa ku kuka ci, domin ai ba za a ce kuka ci mutum ba.
19. Ƙwarai. A mu muka ci saboda mun san aikin da muka yi. Amma an yi rigging ɗin ta ƙarfi da yaji saboda an nuna mana akwai gwamnati.
Ma'ana dai ba ku amince da sakamakon ba na wannan shekara.
A ba mu amince ba, gasar Najeriya sai hankali don lauyoyin kawai ga su nan. Najeriya wanda in shugaban ƙasa ya hau za ka kowa zai bi shi. Wanda kuma bai kamata a ce haka ba. To 2023 ya zo ma the same abu aka sake yin haka. To tun daga lokacin ba mu tsaya ba. Muka ci gaba da abubuwa da yawa na siyasa, yadda za mu haɗa kan mutanenmu, wanda za a je a bashi haƙuri, a bashi haƙuri, just consultation dai on and on, ba mu tsaya ba, muka ci gaba da abubuwanmu. 2026 nan Allah ya kawo mu rai da lafiya. A'a, ana cikin tafiya, ana ta maganar sabuwar tafiya, sabuwar tafiya. Ana ta cewa za a je SDP ne, wasu na cewa ADA ne, wane ne, wane ne. Mu tun a lokacin mun san cewa za a je ADC ne. Amma da yake manyan ba su yi magana ba, sai muka yi shiru. Domin ni ne mutum na biyu a kwamiti na matasa na coalition.
Na'am. Na wannan haɗin gwiwa da aka yi.
Yes, na coalition tun ana sabuwar tafiya. Before aka zo aka haɗu aka zama ADC.
Aka zaɓi jam'iyya.
Na shiga ADC tun kafin shi kanshi Atiku Abubakar ya shiga ADC.
Shi mai gidan naka.
Ƙwarai kuwa, kamun shi kanshi Malami ma a nan Kebbi ya shiga ADC ko wani, ni na shiga ADC. Saboda mun riga da mun san cewa ga inda za a je. To me muke jira? Su suna shirye-shiryen su, to mu kuma muka yi declare muka shiga abinmu. To tun a lokacin muka zama membobi. Haka haka tafiya ta yi tafiya, aka zo sai na ga to ai jihar Kebbi tana neman taimako. Me yasa na ce maka taimako? Idan ka duba ka gani, jiha ce wadda idan yau ka ga baƙi sun shigo da yawa, ko kila wani ne babban mutum ne kila ya rasu, ko kuma kila wani babban mutum ne zai aure, ko kuma wani taro ne na siyasa.
Kane jihar Kebbi dai ba jiha ba ce da take buɗe na ɓangaren mu'amala da ɓangarori ko kuma sassa.
Kasuwancinmu ya yi ƙasa da yawa. Shi yasa kake ganin mutanenmu suke wahala da yawa a Kebbi sosai.
Duk da wayewar da ake ganin al'ummar jihar Kebbi na da shi da kuma mu'amala na kasuwanci da siyasa.
Kusan mutane ai wayewa, wayewa, in kai maganar wayewa, ba wayewa kaɗai ake maka magana ba. Yanzu bari ka gani suka mutanen Jega. Mutanen Jega an san su da kasuwanci.
Haka.
Suna nan wurare da yawa a cikin Najeriya, har ƙasashen waje ma za ka ga mutanen Jega. Kuma in ka je Jega za ka ga cewa abubuwan Jega na faruwa da yawa. Abubuwa suna juyawa, mutane na shiga suna fita. Me ya kawo haka? Kasuwanci. But mutane a cikin Kebbi da yawa kusan kashi 90 aikin gwamnati suke yi.
Aikin gwamnati kuma ba zai fishe mu duka ba. Abu ya ma ita kanta gwamnatin nauyi. Nawa take biya a wata? Nawa ka ci? Nawa ka taimaki iyalinka da shi? Nawa ka taimaki abokananka ko wasu a waje? But amma inda ace akwai kamfanoni, akwai kamfani da yana biyan kuɗi, ƙarancin kuɗin da yake biya 250,000 ko 300.
Ga ma'aikaci ko ga haraji?
Ƙwarai kuwa, a ma'aikacin kamfani mai kyau. Muna da filin noma. Muna da abubuwa da yawa. Ruwanmu muna da Malami Sabo a ciki. Muna noman albasa, muna noman tumatur. Amma har yanzu Kebbi babu kamfani irin ko su sardine ɗin nan, babu kamfani irin ko na tin tomato ɗin nan, ko wani abun nan wane ne da wane ne. Akwai abubuwa da yawa wanda za mu zalla irin mu haɗo shi don mutanen mu samu ci gaba. Yau a ce maka muna da three senatorial districts. Yau a ce maka Kebbi Central, Kebbi North, Kebbi South. A ce kowanne akwai kamfani guda biyu masu ƙarfi. Talaucin zai ragu. Sai kuma a zo a duba a gani, akwai mutumin da ya yi karatu amma bai da aiki. Ya za ka yi da shi? Wani yana da masters bai da aiki. So ire-iren wayannan akwai kuma wanda kuma suna nan su ba samu sun yi karatu sun yi nisa ba, amma suna da kuma ilimi na koyon abun aikin hannu. Idan ka duba haka ƙasashen da suka ci gaba a duniya, irin su America da su England, da yawansu a secondary school suke tsayawa. Je ka duba ka gani. Da yawansu suna ƙara secondary school ne sai su koma su koyi aikin hannu. Aikin hannu na da amfani sosai. Akwai mutumin da ke samun ₦10,000 a rana a aikin hannu.
10,000?
Ƙwarai kuwa.
Duk rana?
Ƙwarai kuwa.
Ashe sai ya koma ɗaukan ma'aikata ke.
A'a, ga su nan suna nan da yawa. Ni akwai mutumin da na gani a Katsina, na je Katsina wani lokaci. Mai sai da indomie ne. Sai wani ma'aikacin gwamnati ya zo, ana magana, ana ɗan hira da waye waye waye. Shi ma'aikacin gwamnati yana ƙoƙarin ya yi ma mai sai da indomie rainin wayo saboda ya ɗauka yana sai da indomie. Magana ta kai hira da ke sun san junansu, sai aka ga ashe shi wannan ma'aikacin gwamnati albashin shi ₦60,000 ne.
A wata?
A wata. Shi ko mai indomie ɗin nan yana samun dubu wurin kusan 90 a cikin sati.
Yake haɗawa.
To kaga in kai haka, waye ne oga a cikinsu?
Wataƙila ma kenan na gefen shi ma yana kusa albashi ɗaya da wancan.
To ka gani? So sana'a tana da mahimmanci da kyau. Shugabanninmu ya zamana kamar dole ne su buɗe skill acquisition centers. Ba wai a buɗe ko a koya maka aiki a baka ba, a'a. Kana son koyar ɗinki ne, kana son koyar aikin POP ne, kana son koyar aikin aluminium windows a wasu abubuwan nan ne, gyaran waya ne, laptop ne, wane ne da wane ne. In aka koya maka, sai a duba a gani kuma jarin nawa ne zai ishe ka. Da tela da gyaran su POP da su gyaran waya da wane ne, dukkansu ₦3 miliyan in ka bashi zai mai jari mai kyau.
Kana nufin ba wai a koya mutum kuma a bashi da
Me amfani ka koya mashi bai da jari? Bai da amfani. Ka koya masa, in ka gama da shi, ka bashi kuɗin da zai mashi isasshen jari.
Kenan wannan tun farko shi ya ja ra'ayinka ma na fitowa takarar gwamna.
Abin da ke nake gaya maka kenan. Ana buƙatar mutane inda ake zai kawo mana taimako wurin zaman lafiya ma. Matasan mu su samu aikin yi sosai. Yau a ce matashi na samun 200,000 a wata, 300, ai abu da yawa zai ragu.
To can wancan karon ka fito takarar gwamna domin ganin ka sauya waɗannan abubuwa da ka lissafa a matsayin matsalolin al'ummar jihar Kebbi da kuma yadda jihar Kebbi za ta bunƙasa. Kwatsam sai gashi ka bayyana ra'ayinka da sha'awarka na kuma tsayawa takarar majalisar tarayya a mazaɓar Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza a ƙarƙashin ita jam'iyyar ADC, wadda ka bayyana yadda aka yi ka samu kanka ciki. A kwanan nan an gudanar da zaɓen fitar da gwani wanda a da yawa an tsammaci kuna cikin 'yan gaba-gaba. Sai ga sakamakon ya hito kuma akwai wanda aka ba wa dama ba kai ba. Yaya wannan ya kasance? Ko kuma a zaɓen ne aka kawo ku kai matakin sulhu, ko zaɓen fidda gwani ne ya kawo haka?
Na ɗaya, ba a yi wani zaɓe ba. Ni dai ban san an yi wani zaɓe ba.
Na fitar da gwanin?
Ƙwarai, ba a yi ba. Zaɓe koma gefe aka yi aka zaɓi mutum. Kuma wannan ba abu ne wanda jam'iyya, wanda kundin tsarin jam'iyya ba haka ya ce a yi ba.
Kuna da sakatariya na jam'iyya?
Ƙwarai kuwa.
Ba can ake gudanar da irin wannan taron ba?
A'a. Ai a dokar ƙasa, a dokar party, a ita INEC da kanta, cewa ta yi za a yi primary, an koma ana yin direct primaries, wato ba ƙato bayan ƙato. Ƙato bayan ƙato nan kuma ana yin shi ne daga ward level.
Mazaɓa.
Ƙwarai. Nan ake yin ta.
Ward level ake yin ta, amma mu namu da muka zo, sai a ranar da za a yi zaɓen. Na ɗaya tukunna, su electoral committee da suka zo tun daga Abuja ɗin, ni dai ba su zauna da ni ba.
Su wayanda suka zo gudanar da zaɓe.
Ƙwarai kuwa, a doka ya kamata idan suka zo ne su kira mu 'yan takarkarin su yi meeting da mu.
Na'am.
Yana da kyau haka nan. Amma ba su yi wannan ba. Da safe aka ce za a yi zaɓe, na ɗaya tukunna suka ce za a yi zaɓe a office na local government. Bunza na da ward 10, Kalgo na da ward 10, Kebbi na da 15.
Mm.
Muka ce to babu komi. Duk da ba su rubuta mana in writing ba, because ba ka canza ƙwarai za ka yi.
Cewa za a yi wannan zaɓen. Mm.
Idan za ka canza wuri, dole sai ka sanar da 'yan takarkaru. Amma ba su yi wannan ba. Haka muka ƙoƙari muka ɗauki mutanenmu daga ward level muka kawo su cikin local government offices
Domin su halarci wannan.
don su yi wannan.
Mm.
Da muka kai aka yi wannan kuma ana nan kuma sai aka ce a'a, za a dawo ne a yi a birnin Kebbi.
A babban birnin jiha.
Yanzu fi sabilillahi ina adalci yake a nan? Muna da mutane da suka yi registered na jam'iyyar ADC wanda aka yi a cikin waya.
Jam'iyya. Mm. Mm.
A Bunza muna da 3,500 and something plus.
Na cikin waya.
Wanda cikin waya. A Kalgo muna da 1,900 da ko 51 ne ko 54 ne muke da shi a Kalgo. Birnin Kebbi na da wurin 13,000.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, ta yaya za ka ce za ka ɗauko mutane wurin 3,000 da wani abu daga Bunza ka kawo su birnin Kebbi?
Mm.
Kaga wani tun daga nan mun samu matsala domin wasu na son su yi mana wani abun da bai kamata jam'iyya ta faɗa ba. Aka zo birnin Kebbi ɗin, aka zo aka shiga layi. Ma'aikatan masu ƙidaya zaɓen, ni dai ban ba wanda mu cikin agent ɗina ba wanda ya ce ya gansu. Ana cikin layi, ana cikin layi kawai suka koma gefe aka je sai aka je ai an zaɓi wani Ibrahim na Yalwa.
Aka ce an kammala. Mm.
Aka ce an kammala. Mutane suka ce ya aka yi kamar ya an kammala mana cikin layi. To abin da ya mana zafi mu 'yan takarkaru shine su manya-manyan party ɗin namu, shi Cika Malami, su Aminu Bande ƙwarai kuwa, da wanda suke bi wasu ba irin su Koko Wambai, Shehu Wambai, Koko Wambai, ya kamata su kira 'yan takarkarun nan ku yi magana da su, amma duk ba su yi ba.
Mm. Jagorori kenan. Na'am. Mm. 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 Kana ne a ɓangaren maza, a ɓangaren matakin sulhu kenan.
Ƙwarai kuwa, banda ba wanda ina maka magana matakin sulhu ba, a'a.
Mm. Mm.
Inda aka samu changes na abubuwa.
Na'am. A ce sun sanar da ku.
Ƙwarai kuwa, wannan ya zamana haƙƙinmu ne wannan a sanar da 'yan takarkaru.
Mm.
Saboda ɗan takara ba mutumin banza ba ne, kuma yana da kyau ka daraja shi. Domin za mu je general election inda ba su da INEC, ba su da polisawa, ba su da sojoji, ba su da kowa sai wa, sai dai wanda za su dangwala musu zaɓe. Kuma su ne su wane ne?
'Yan jam'iyya.
Ire-irenmu ne da mutanen da suke bin mu a baya.
Mm.
A general election muna neman zaɓe ne na gaskiya a dangwala mana.
Mm.
To ta yaya za ka je ka sa mutanen ka ce su bi wannan abubuwan nan ko su bi wa'innan mutanen ka? Na ɗaya, ba ku yi primaries yadda ya kamata ku yi ba. Akwai doka na party, akwai guidelines doka na primaries, duk ina da su, amma ba su yi su ba. So da aka zo, alhamdulillahi doka shi David Mark, national chairman ɗinmu, ya emphasizing masu duk wanda ya je ya tabbata cewa ya yi free and fair election.
Mm. Mm.
Kaga inda muka samu sa'a, saboda shi daga sama ya san me yake yi. Bayan haka sai aka akwai appeal committee.
Mm.
Da ya zama haka sai daga abin ya zama rainin wayo. Na rubuta petition na kai appeal committee.
Mm.
Aka yi acknowledging a doka ya kamata appeal committee su yi replying ina within 24 hours.
Bayan isar da wannan ƙorafin naka.
Bayan ka ba da ƙwarai, ba su yi ba, yau kwana kusan 2 kenan za shiga na uku.
Mm.
So second step din shine aka ce ka yi ka notifying na National Working Committee a Abuja kenan, headquarter.
Mm. Idan ka ga nan ba daidai ba.
Dan ba su yi ba.
Mm.
Sai ka rubuta musu seeking for redress.
Mm.
Then sai ka yi attaching to copy na petition da ka ba mu wa'annan.
Mm.
Sai ka ba su. Idan ba su yi ba su kuma sai ka yi me? Sai ka je kotu.
Na'am.
In ka je kotu kuma ai dole a kwato maka haƙƙin kanka, ko ba haka ba? Saboda kotu tana kan kowa.
Mm.
So ba a yi zaɓen primary a Kebbi ba. An dai selection aka yi, an zaɓi wanda ake so a zaɓa ne, mu kuma aka mai da mu ba mu da amfani.
Ko ba mu isa ba, abin da ya faru kenan.
So da yawa idan haka ta faru, za ka ga ana samun canje-canje da kuma matsaloli waɗanda mutane da yawa akan ce ai dama abin da ke kai mutane a jam'iyya a ra'ayin kansu ne, ba don jama'a ba. Wani mataki ne a kai yanzu a ɓangaren ka kake tunanin za ka ɗauka na gaba sakamakon irin wannan abin da ka gani wanda ka ga ba daidai ba, kuma kake neman cewa a dawo a yi abin da ya kamata domin al'umma su samu gamsuwa?
Kotu.
Ba za a kalle ka a matsayin wanda zai ma jam'iyya zagon ƙasa ba idan
Su ba su mana zagon ba, zagon ƙasa suka yi mana ba su.
Duka wannan matakan da ka bi, ba ka tunanin cewa idan aka ga shiru akwai abin da ke faruwa?
Me yake faruwa? Sai ba abin da ke faruwa. Sun mana zagon ƙasa, sun cutar da mu. Mu kuma mu muna son mu bi legal hanya ne mu karɓi haƙƙinmu. So tunda ba su yi ba, sai mu je kotu.
Kai wannan kotu bai kama ta na ƙasu?
Bari in faɗa maka shi. Ni mutum ne wanda na yi wa fatin ADC aiki yadda baka tunani. Na san dokokinta. Ina zuwa gidajen TV, Channels TV, Arise, wajen ina maganganu kala-kala kan party. Ba irin magana da ban yi ba akan maganar ADC da in kare ADC. Tun shekara ɗaya da suka wuce ba, tun kusan shekara ɗaya da wani abu. Tun ana sabuwar tafiya, tun before da ADC. Aka zo ADC. Ina ɗaya daga cikin matasa a Najeriya wanda suke tallata wannan party ɗin. Sunana Idris Ibrahim Kalgo, in ka faɗi shi a ADC ko ina ba inda ba a san shi ba. Mai magana da yawun party Bolaji Abdullahi. Wata ran biyan yana kira da ya ce man je ka yi magana a can, ni ba zan samu daman zuwa ba.
A matsayin wakili.
Saboda ina da amfani a party din. So aiko ya kamata a ce cewa a yi adalci da ire-iren mu. Ni dai Cika Malami bai taɓa kira na ba ya ce min wai a zo ya za mu sasanta, bai taɓa yi ba. Wasu mu da yawa su ma bai yi ba. We expect akan shi Cika Malami da Aminu Bandadin na ɗaya tukunna su kira wanda suka takara wurin sanatoci, ku yi haƙuri, ya za mu gyara mu yi daidai, sai ku dawo ƙasa da mu da muke ƙasa da su reps, ku yi the same thing, sai ku koma kuma ku yi da na state assembly.
Idan na fahimce ka, duka waɗannan matakan da ka lissafa kusan irin tsari guda aka bi wurin tsaida 'yan takarar ku.
Gashi nan ko kuna gani, ai kai ɗan jarida ne kuma.
Tun daga matakin shi sanatan
Akwai mungaji na nan, ya kamata ku kawo shi nan ku tambaye shi ku je mai nashi. Shi din ma yana shirye-shirye, shi ma zai maka su kotu.
A irin wannan
Mu da muke jam'iyyar ADC mun ce APC party ce da bata da adalci. Muna son mu karɓi mulki a hannunsu da kuma muna adalci tsakaninmu. Haka za mu tafi, haka za mu ci mulkin? Ai ba a cin mulki haka ai.
Yanzu misali aka ce hanyar gyara, kana ganin kafin a kai ga matakin kotu akwai hanyar da za a bi domin gyara wannan matsalar da ta taso?
Bayan an riga an cuce ka, ka taɓa ganin aka kunce maka zani a kasuwa, a zuwa cikin ɗaki a rufe maka, a rufe ka da zani kuma me aka yi kenan?
To a babin a samu maslaha, watakila za ka iya kau da kai.
Inda kana son a samu maslaha, da za ka ɗauki mutum da daraja, amma ka kalli mutane ire-iren mu ka ɗauka kamar ba mu san me muke yi ba, kamar ba mu da ilimi, kamar wasu mutane suka fito daga daji. Akwai constitution na party, akwai guidelines na yin primaries. To me ya rage?
Wasu ba za su zarge ku da ƙoƙarin rusa ita jam'iyyar?
Akwai wanda ya tada jam'iyyar, akwai wanda ya tada jam'iyyar, akwai wanda ya tada jam'iyyar in banda ire-iren mu? Ka gaya mu yanzu a duk jihar Kebbi ko a duk arewa gabaki ɗaya, bari maka na abun nan gaba ɗaya, gaya mun matashi guda ɗaya da ke zuwa national TV har ya faɗi magana akan shugaban ƙasa directly wanda in ba ni ba. Za mu yi faɗa, za mu kare 'yan jam'iyyoyinmu. In aka kama manyan mu, mu fito mu yi magana a kai. Duk da wasu na tsoron su yi magana, ba mu ba mu yi, mu fito mu yi. Ƙarshen ta ka kashe mutum. Kana kashe shi. A'a, ai ƙarshen ta kenan ai. Ai gaskiya guda ce ai. Ka gane? Ƙarshen duniya dai ka mutu. Kuma wallahi kowa zai mutu. Ba dole ka faɗi gaskiya duk inda take. Inda akwai mutunci ko da an gamu da daraja da mutunci, da ba kawo nan wannan wurin ba.
So jam'iyyar ADC jam'iyya ce mai adalci, su adalcin nan kuma sai an yi shi dan dole.
Honorable Idris Ibrahim Kalgo kenan kuka ji mu tare da shi a cikin wannan zauren na Zaune Bai Ga Gari Ba. Kun kuma ji irin abubuwan da yake bayyanawa sakamakon tun daga gwagwarmayar shi na siyasa, kasancewar shi a matakin ɗan takarar gwamna wanda yake da tunanin a kasancewar ɗan takarar gwamna a jam'iyya, wanda shekaru ne kawai suka ja mai daga a wancan karan. Kuma gashi yanzu a matakin ɗan takarar kujerar majalisar tarayya, wanda hakan kuma ya jawo cewa akwai abubuwan da yake gani wanda sun tafi ba daidai ba, wanda yake numa neman a hanyoyin warware wannan matsala domin jin ganin an yi nasara. Duk da yake lokaci ya kawo jiki, kuma muna da abubuwan da za mu tattauna da yawa, amma me fatan ka ga jam'iyyar APC da kuma al'ummar jihar Kebbi, musamman a wannan tafiya da kuka ɗauko?
Jam'iyyar ADC ne ko? To, fatanmu shine na ɗaya tukunna mu yi gaskiya idan muna son mu ci mulki. A dawo baya, wanda aka yi wa laifi a bashi haƙuri don a gyara ta. Babu girman kai. Kuma a jam'iyya, in dai kai ɗan jam'iyya ne, babu wanda ya fi wani.
Suna da
Ƙwarai kuwa, sai dai ka ce a'a, wani ya fi contribute, amma dai a sunan jam'iyya idan kai memba ne, babu inda aka ce a'a, kai kana da star 10 wannan ka jam'iyya jam'iyya ce.
'Ya'yan jam'iyya.
Saboda wayanda suke sama, wanda aka rena a can can ƙasa ɗin, na can sama su suke kira da can ƙasa ɗin su taimaka masu wurin zaɓe, ko ba haka ba?
Haka.
To kenan na ƙasan gabaki ɗaya ya fi daraja ga na can sama, saboda na ƙasan sai ya dangwala mashi kamun ya wuce sama. So a dawo baya a gyara, a ɗauki kowa da daraja, mu yi adalci. Kuma duk wani memba na ADC ya sani cewa ADC ta tsaya akan maganar adalci ce. Domin idan ba mu da adalcin nan, dan babu amfanin mu ce za mu karɓi mulki a hannun APC. So mu dawo mu haɗa kai a ADC, mu yi abin da ya kamata domin mu ga cewa mun cire jam'iyyar APC a fawa.
A matakin jiha kuma, al'ummar jihar Kebbi da kuma su magoya bayan ka, wani kira kake gare su?
To, na ɗaya ina godiya da karamci da suka nuna mini, kuma wannan shine karo na farko da na fito na siyasa, kuma yanzu aka fara. Ba za mu bari ba, kuma za mu ci gaba. Duk wani abu da zai kawo ci gaba a jihar Kebbi za mu sa baki kuma za mu yi magana a kai. Ina kiran su mu haɗa kai, mu tsaya, mu yi duk abin da ya kamata domin mu ga cewa mun taimaka wa jihar Kebbi ta ci gaba. Kamar yadda shi mai gida Cika Malamai yake faɗa, ba gudu ba ja da baya, mu ma babu gudu babu ja da baya.
Na'am. To madalla, Honorable Idris Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma da fatar wani lokaci muka samu dama za mu dora inda muka tsaya domin jin inda aka kwana.
Insha Allah.
Masu kallon mu da sauraro, saboda a ƙarancin lokaci iyakaci abin da ya sauka kenan a cikin shirin na Zaune Bai Ga Gari Ba. Kun dai da tattauna ta mu ta kasance tare da Honorable Idris Ibrahim Kalgo, wato tsohon ɗan takarar kujerar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a wancan lokacin, wanda shekaru suka mai tasgaro, kuma haka zalika wanda ya nemi wato tsayawa takarar kujerar majalisar tarayya a jam'iyyar ADC a wannan lokaci, kuma matashin ɗan siyasa a tarayyar Najeriya. Ku kasance tare da mu a cikin wani shirin na gaba, insha Allah za ku ji mu da wani shirin mai wato ɗaukar hankali musamman irin wannan. A madadin dukkan wanda suka taimaka, musamman babban bakon namu Honorable Idris Ibrahim Kalgo da Skylight Media 101 ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Hayatu Abdullahi Lambai ke cewa mai abin da ya dace a lokacin da ya dace domin cin nasarar mu baki ɗaya. Ma'assalam.